To fa jama'a, an fara yaƙi, wasu ma suna masa kirari da yaƙin duniya na uku. Domin halin yanzu magana da nake gaya muku, ƙasar Iran tana cin tana jefa makamai masu linzami kamar da kuke gani a sama a ƙasar Israel. Waɗannan makamai masu linzami kamar da kuke gani sun nufi 200, wasu ma sun ce sun fi haka. Wannan shine warning da IDF ta bayar akan wajejen da ake tsammanin wannan makamai masu linzami na Iran za su dirfafa a Israel. Shugaban ƙasar Amerika ya umarci sojin Amerika da su kare waɗannan makamai masu linzami da ƙasar Israel ta harbo. Amma kamar su gani a bidiyon da nuna muku a farko, kun kula da cewa wasu sun samu sun dara. Ba ku manta ba kuma, ƙasar Amerika ta gargaɗi ƙasar Iran da cewa idan ta kuskura ta kai wa Israel hari fa, to fa ta shigo cikin wannan abu. Ba ku manta ba, ita ma kanta ƙasar Israel ta alƙawari da cewa fa duk abin da aka harbo mata sai ta yi linkin ba linkin ɗin shi a lokacin ramuwa. Wannan kamar su gani a sama shine hotunan 'yan ƙasar Israel a daren yau ɗinnan, sun kasa zauna, sun kasa tsaye. Dukan sun fito kamar ta kan titi suna tunanin abin da zai zo ya same su. Bangaren sojin Iran kuwa, wannan postin ɗinsu ne kai suka ce fa kashi 90 na cikin makaman da suka harba fa sun nufi inda ake so su je. Suka ƙara postin da cewa fa sun ɗauki afuwar mu a matsayin ragwanta. Minti 11 da wuce suka yi postin yadullahi fauqa aidihi. To dai a ƙarshe muna addu'a Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya, ya kawo mana ƙarshen wannan tashin hankali.